Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ka yi sani cewa na so ka ƙulla babbar dangantaka da ɗana Saihan domin ku zamo abokai kuma aminai na har abada. Amma yanzu da na ji daga inda ka fito, sai na yanke wannan zumunci naku domin abotarka da shi za ta iya haifa wa ɗana bala'i. Kai ba ma shi ba, ƙasata da jama'ata za su haɗu da gagarumar masifa wacce take daidai da gobara daga kogi wacce ba ta da magani. Dalili kuwa shine Sarki Burham na birnin Zairul ya tsani ƙabilar ku fiye da dukkan ƙabilun da ke wannan nahiya gaba ɗaya, saboda ita ce kaɗai ƙabilar da ta bijire masa. Ta ƙi yadda ta zauna waje ɗaya, ta kafa yaƙi, kuma ita ce kaɗai ƙabilar da ba ta biyan haraji a gare shi. Sannan tsawon shekaru da shekaru ya kasa kawar da ita. Idan Sarki Burham ya fahimci cewa kana tare da ɗana, lallai za ka shafa mana kashin kaji. Yanzu zan baka goma ta arziki kuma na haɗa ka da dakaruna su yi maka rakiya har izuwa inda sansanin ƙabilar ku suke. Amma ina mai gargaɗinka akan cewa kada ka kuskura ka kawo wa ɗana ziyara ko da sau ɗaya ne. Ka sa a ranka cewa kun haɗu yau kuma yau za ku rabu. Rabuwa ta abada, ba za ku sake saduwa ba. Idan kuwa ka kuskura ka sake zuwa nan ko kuka haɗu a wani wuri, to ni da kaina zan jagoranci dakarun yaƙi mu je har sansaninku mu kawar da ku gaba ɗaya. Ko da Sarki Jamal ya zo nan a zancensa, sai Yarima Saihan ya bar shi da kuka, ya rugo zuwa gare ni, muka rungume juna yana mai ƙanƙame jikina. Da ƙarfin tsiya Sarki Jamal ya ɓamɓare shi daga jikina. Nan take Sarki Jamal ya sa aka kawo kayan dukiya game da buhunan abinci mai yawa, ya sa aka ɗora a kan raƙuma, sannan ya haɗa ni da dakarunsa mutum 40 bisa dawakai muka fice daga cikin fadar. Ina waigen Yarima Saihan ina zubar da hawaye, shi ma yana hawaye. Daga wani rana ba mu sake ganin juna ba, ni da Yarima Saihan kawo yanzu. Amma kafin mu rabu ya bani wani ƙaramin kambun hannu, ya ce da ni na sa shi a hannuna domin ya zamo abin tunawa da shi, kuma lallai na kasance tare da kambun har abada, domin ko da wata rana za mu sake saduwa da wannan kambun ne kaɗai zai iya shaida ni. Lokacin da jarumi Hamaru ya zo daidai nan a labarinsa, sai ya tattara hannun rigarsa, ai kuwa sai ga wani kambu a hannunsa wanda aka yi shi da fatar maciji. Ko da Hamaru ya shafa kambun, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. A sannan ne tsoho Hamzanu ya dubi Hamaru ya ce, a cikin wannan labari naka ka gaya mana cewa har ka girma kana abota da Yarima Saihan. To yaya kuka ci gaba da abota alhalin ba kwa ganin juna? Tambaya ta biyu ita ce, menene alaƙar wannan labari da ka bamu da warwarewar wannan babbar masifa da muke ciki yanzu? Sa'ad da Hamaru ya ji wannan tambayoyi sai ya yi yaƙi, sannan ya ce, mun ci gaba da abota ni da Yarima Saihan ta hanyar aiko mini da wasiƙa a sirrance ba tare da sanin mahaifinsa ba. Musamman yake tashin wani bawa ya turo shi yawon neman ƙabilarmu a wannan nahiyar har sai ya riske mu, sannan ya bani wasiƙar. Duk shekara sai wannan bawa ya kawo mini wasiƙa daga Yarima Saihan. Wasiƙa ta ƙarshe wacce bawan ya kawo mini, a cikinta Yarima Saihan ya gaya mini cewa mahaifinsa Sarki Jamal ya mutu, kuma yanzu shi ne a kan karagar mulki. Don haka a koyaushe ina sauraron zuwa na ƙasarsa domin mu fara kafa tushen sabuwar abotarmu. Har ma ya yi mini bushara da cewa in dai na amsa gayyatarsa zai bani babban matsayi a fadarsa. A cikin amsar wasiƙar da na aika masa, na ce ba na buƙatar matsayi a fadarsa domin ni ban kasance a haifaffen birnin Mairuta ba, amma ya yi mini haƙuri, lallai zan kawo masa ziyara a kan lokacin da ya dace, kuma zan nemi alfarma guda ɗaya a wajensa. Alfarmar da zan nema ita ce amsar tambayar ka ta biyu, ya kai tsoho Namzanu. Sa'ad da jarumi Hamaru ya zo daidai nan a zancensa, sai kowa ya sake nutsuwa, aka kura masa ido. Hamaru ya yi gyaran murya sannan ya ce, alfarmar da zan nema a wajen Sarki Saihan ita ce ina son ƙabilarmu ta Mishera ta Haɗa kai da dakarunsa domin mu kawar da ƙasar Zairul. Idan dakarun maƙiyanmu suka haɗu da dakarun ƙasar Mairut, yawansu sai ya kusan kaiwa na ƙasar Zairut. Maƙeranmu da maƙeran ƙasar Zairul idan suka haɗa kai, akwai yiwuwar mu sami nasarar yaƙi a kan ƙasar Zairul. Abu na uku, idan fatakenmu suka ci gaba da fatauci a ƙasar Mairut, arzikin ƙasar zai farfaɗo, mu ma arzikin jama'armu zai bunƙasa. Lokacin da Amaru ya zo daidai nan a jawabinsa, sai kowa ya cika da tsananin mamakin basirarsa da hangen nesansa. Kowa ya kamu da murna, aka yi ta masa jinjina ana shewa. Tsoho Namzanu ya ɗaga hannu sama, sai aka sake yin tsit, sannan ya dubi Hamaru ya ce, "Me tabbacin ka cewar Sarki Saihan zai amince da wannan alfarma da za ka nema a wajensa? Kuma yaya za mu yi da sauran ƙabilu na asalin ƙasarmu ta Darul Mausara waɗanda suke tsananin biyayya ga Sarki Burham, kuma da yawansu sun zamo sojojinsa na yaƙi? Idan suka haɗa ƙarfi da dakarun Zairul, za su iya kawar da mu a cikin sa'a ɗaya jal. Ko da Sarki Saihan ya ba mu haɗin kai kuwa?" Yayin da jarumi Hamaru ya ji wannan tambaya, sai sun kuyi da kansa ƙas, yana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya ɗago kai ya dubi tsoho Namzaru ya ce, "Da farko dai ina son kasancewa mutanen ƙasar Mairut sun daɗe a cikin baƙin cikin harajin da suke biyan ƙasar Zairul, wanda ya kai kaso 2 cikin kaso ukun amfanin gonarsu na shekara. Lallai suna son su fita daga cikin wannan ƙunci. Sarki Saihan mutum ne mai matuƙar kishin jama'arsa, kuma a shirye yake ya sallama rayuwarsa don kyautata musu. Tabbas idan na je masa da wannan muhawara ba zai guje ta ba. Dangane da sauran ƙabilu na tsohuwar ƙasarmu kuwa, aini in dai Sarki Saihan ya haɗa kai da mu, to kansu za mu fara. Ina nufin sai mun fara neman haɗin kansu ɗaya bayan ɗaya. Duk ƙabilar da ta ƙi ba mu haɗin kai, sai mu yaƙe su da ƙarfin tsiya. Da haka ne za mu ƙara haɓaka sojojinmu har mu kai adadin da za mu iya tunkarar dakarun Zairul." Ko da jin wannan batu, sai sansanin ya sake ruɗewa da shewa, aka shiga yi wa Hamaru tafi. Tsohon Namzaru ya sake ɗaga hannu a karo na biyu ya ce, "Shin ba ka tsoron cewa a lokacin da muka fara rigima da sauran ƙabilun labari zai isa birnin Zairul ta taimaka masu da dakarunta su kawar da mu?" Hamaru ya ce, "Ai kafin mu fara tunkarar ƙabilun sai muna yin kyakkyawan shiri, sai mun yi kyakkyawan shirin da koda za su sami agaji daga ƙasar Zairul, za mu hana isowar agajin, ma'ana mu fara tara dakarun agajin mu kai musu harin bazato a cikin yaƙin sunkuru." Kur jama'a suka ji wannan batu, sai suka sake ruɗewa da shewa, aka ci gaba da yi wa Hamar jinjina har ma aka ɗaga shi sama. Lawisa na tsaye a can gefe ɗaya tana kallon abin da ke faruwa cikin tsananin farin ciki. Bayan an gama yi wa Hamaru jinjina ne kowa ya natsu, sannan ya tabbatar da cewar gobe da safe za su tashi su yi shiri su durfafi ƙasar Mairut domin su je wa da Sarki Saihan da buƙatar su. Nan fa kowa ya sake cika da tsananin farin ciki. Wannan shine abin da ya faru ga ƙabilar Mishera bayan shugabansu Hamaru da dakarunsa mutum shida sun je birnin Zairul sun yi gagarumar ɓarna. A can birnin Zairul kuwa baƙin ciki ne ya taru ya yi kututu cikin zuciyar Sarki Burham, domin sarkin yaƙi Jauhar ya dawo ya gaya masa cewa bai samu nasarar kama koda mutum ɗaya ba daga cikin dakarun sumamen, amma kuma ya gano cewa sun kasance 'yan ƙabilar Mishera kuma shugabansu ne Hamaru ya jagoranci wannan barna da suka zo suka yi. Shi dai bafadan da aka kashe shine wazirin Sarki Burham, kuma ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ana kiransa da suna Ushebu. Har aka gama jana'izar Waziri Ushebu aka binne shi, Sarki Burham bai daina kuka ba, yana ta zubar da hawaye domin ba shi da sauran ɗan uwa a duniya face Ushebu. A iya rayuwar Sarki Burham bai taɓa tsintar kansa a cikin baƙin ciki irin wannan rana ba. Don haka ana gama jana'izar marigayi Ushebu sai ya bayar da umarnin a shirya dakarun yaƙi mutum 600,000 su tafi neman ƙabilar Mishira a duk inda suke a nahiyar, a shafe su a doron ƙasa. Sannan ya ce duk wanda ya kawo masa kan jarumi Hamaru zai ba shi kyautar dirhami 600,000 game da kuyangi 1,000 da bayi 1,000 kuma da gida mafi girma da kyau a birnin Zairul. Nan take dakarun yaƙi na birnin Zairul Su 600,000 suka yi shiri suka bar birnin Zairul bisa jagorancin mataimakin sarkin yaƙi Jauhar, wanda ake kira Sadauki Harko. Musamman aka sami wani gwanin zane ya zana taswirar fuskar jarumi Hamaru a jikin fatoci da yawa, aka yi ta baza su a birane da ƙauyuka, waɗanda ke ɗauke da bayanan irin ladan da za a baiwa wanda ya kai kan jarumi Hamaru ga Sarki Burham. Nan nan waɗannan fatoci suka ci gaba da yaɗuwa. Al'amarin ƙabilar Mishera kuwa, kashe gari da sassafe suka kimtsa suka kama hanyar birnin Mairot. Suka wanzu suna tafiya ba sassauci har tsawon kwana 3 da yini. A sanar ne suka iso wani ƙaramin gari na wata ƙabila wacce ake kira Higara, 'yar asalin tsohuwar ƙasar Darul Mausara. Gaba ɗaya ayarin ƙabilar Mishara ba su wuce su 300,000 ba, mazansu da matansu. Nan take suka kafa sansani a bayan birnin ƙabilar Higara. Aka kafa tantuna kuma aka zuba dakarun tsaro suka kewaye sansanin. A lokacin ne shugaba Hamaru ya dubi jama'ar sai ce, "Za mu kwana a nan, sannan mu ci gaba da tafiya domin mu isa ƙasar Mairot nan da kwanaki 3. Ina mai gargaɗinku da kada ɗayan ya kuskure ce zai shiga cikin wannan birni, domin kun sani cewa lallai akwai dakarun Zairul a ko'ina suna farautar mu tsawon shekaru. Yanzu zan aika."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.